Masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wato cikin shirin Daga Taurarinmu, wanda ke gayyato mawaƙa daga masana'antar Kannywood, maza da mata. Ni dai sunana Abba Isa Musa har kullum, wanda nake jagorantar shirin, kuma kamar yadda yake yau mun gayyato fitaccen mawaƙi mai ba da gudunmawa a wannan masana'anta, ba baƙo ba ne. Alhaji Sadi Kurna, a madadin hukumar kafar Afnas Media da masu kallon mu muna maka lale marhaban, fatan ka zo lafiya.
Ina amsawa, ina wa kowa barka da wannan lokaci.
To ya hanya?
To alhamdulillah.
To masu kallon mu, ina ga idan kuka biyo mu insha Allahu akwai bayanai wanda za ku ji. Sadi Kurna ba baƙo ba ne a masana'antar Kannywood, kuma fitaccen mutum ne wanda yake ba da gudunmawa a wannan ɓangare na waƙoƙi, musamman waƙoƙin faɗakarwa da na wato zamantakewar aure. Kuma Sadi A Kurna ko kuma Sadi Kurna soja ne, amma dai za a ji ta bakinsa. Na san wani zai ce to ai yaya soja yake harkar waƙa? Za mu ji ya aka yi kafin ya shiga sojan yake waƙar, ko kuma a'a bayan ya shiga sojan ne ya shiga harkar waƙa. A karo na biyu, Alhaji Sadi, muna fatan ka zo lafiya.
Alhamdulillah.
To mu je kai tsaye hirar.
To.
Wani zai so ya ji takaitaccen tarihinka, tunda wani yau ya fara kallon ka kuma wani yau ya fara jin ka. Yaya takaitaccen tarihin Sadi Kurna?
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro. Sunana Ahmad Rufa'i, wanda aka fi sani da Rufa'i Sadin Kurna. An haife ni a unguwar Kurna a Sabe layin Nefa. Na yi makarantar Gobirawa Primary School ba, amma yanzu kamar ta koma Something Project Primary School. Bayan nan na yi attending ɗin secondary school at King College Kano. Daga King College Kano na ƙara secondary na a Bukavu Barrack.
Army.
Na da Army Day. Daga Army Day kuma kafin mu ci gaba da karatun Allah ya kawo canjin yanayi, na fara aiki. Wanda shine daga baya na ma bar Kano. Wanda har yanzu ba kowa ya san ba ma ni ba ma mazaunin Kano bane yanzu. So daga nan kuma aka ci gaba da al'amuran rayuwa da sauransu. Ita kuma harkar waƙa mun fara ta ne tun daga Islamiyya. Akwai makarantar Islamiyyar mu, Madrasatul Ulumuddin, wadda take a Kurna layin Nefa ta dare. Mun fara waƙa ƙarƙashin jagorancin malamin mu ya Sayyid Lawan, wanda shine malamin makarantar mai kula da ɓangaren waƙe-waƙe. To ya tun muna yin amshi haka, to ya zamana har ya picking ɗina zai rubuta mun, har ta kai ta ina rubutawa. To za ta daga inda muka fara kenan daga wancan lokacin har Allah ya sa Allah ya kai mu wannan lokuta.
To wani sai ya ce da waƙar yabo ka fara misali.
Haka.
Ko za ka iya tuno waƙar da ka fara yi a wannan lokaci?
Waƙar da ita ce wadda waƙar ya sayi nawa da ya rubuta mun, wanda na rera ta yabon Manzon Allah, wanda ake cewa: "Ba ni da kowa sai fa kai, ya ɗahe annabi, ‘yan makaranta ku duka, addu'an nan ku duka, ku yi mini ni na je Makka, idan na dawo na ba ku carbi."
Na'am. Wannan shine amshin waƙar.
To shine Shine, yes.
To Sadi Kurna, akwai waƙoƙi da aka san ka da dama wanda za mu ɗan tattaɓo su ɗaya bayan ɗaya. Amma dai waƙa da za a ce yau idan aka kira Sadi Kurna, wadda ƙila za ka yi tunanin cewa ita ce ta ɗaga ka, wadda aka fara sanin ka a duniya.
Haka.
Wace waƙa ce?
Eh, suna ɗan dama. Amma wadda ya aka fara sanin yes ina cikin studio ita ce wata waƙa da na yi wa gidan Bello Ɗandago.
Ya waƙar take?
Dan tana da shekaru da yawa, wadda ake cewa: "Rediyo Kano, Bello Ɗandago AM FM, mun ciri tuta a ƙasar mu ta Najeriya." Ita ce. Bismillahirrahmani.
Allah.
Mamallakin kowa Rabbani.
Allah.
Mai sammai ƙasai Rabbu gwani.
Allah.
Kai kai duniya cikinta da Najeriya.
'Yan Najeriya da Kanan Dabo muke tutiya.
Masha Allah.
Ita ce wannan.
Kai ka wannan waƙa ta Rediyon Kano.
Eh.
To bayan ita, wace waƙa za ka iya yi wa masu kallon mu wadda ita ma ta fita wadda aka san Sadi Kurna da ita?
Eh, ina Eh, to kusan na fara daga social media, gidajen Radios ɗin ne, kamar akwai waƙa da nawa Express, akwai da nawa Freedom, akwai da nawa Rahama Radio.
Rediyo. To duk mu ɗan tattaɓa musu, mu fara yin ta Freedom ɗin.
Okay.
Eh.
To wadda nawa Freedom ita ce wadda muka yi da Bello Bilo da Zuwaira Ismail.
To ya take?
Ta ma wadda ake cewa 'yancin mu rediyo, Freedom Radio, 'yancin mu rediyo, Freedom Radio, gida na 'yanci tasha ta kowa, Freedom Radio.
Masha Allah.
Ita ce wadda muka yi Freedom.
Dama kai ka wannan waƙa.
Na ita ma ni na yi ta.
To waƙar Rahama Radio ka ce ka yi.
Eh, Rahama Radio na yi kusan huɗu ne amma dai the popular one ita ce wadda ake cewa Rediyon Rahama, rahamar Allah bayin Allah, faɗakarwa zantarwa muke yi don Allah. Rediyon sada zumunci.
Bayin Allah.
Hausa Yarba ba bambanci.
Bayin Allah.
‘Yan uwa kar mu yi sakaci.
Bayin Allah.
Kar mu yi sakaci da zumunci in ji manzon Allah.
Rediyo Rahama.
Rahama ne.
Masha Allah.
Sai ta Express ma ni ban sani ba ko suna sawa.
Eh, na.
Wadda gidan rediyon mu ne. Express tashar mu ce. 'Yan Najeriya.
Masha Allah.
Naje shi kenan ko?
Eh.
Ok, akwai da na wa Arewa.
Na, okay.
Kuma wadda take ce wadda ake cewa tashar Arewa ta mu ce 'yan ƙasa. Abar farin mu a Najeriya.
Na'am.
Mu zauna kuma saurara. Tashar Arewa Rediyo na nishaɗantar da mu.
Na'am.
Ita ma yi wannan.
To yanzu mu je kafin mu je ga wasu waƙoƙin da kai, mun ji na gidajen rediyo. Wani sai ya ce yawan jin rediyo ne ya sa ka yi ƙoƙarin ka yi musu waƙoƙi, ko kuma a'a kawai kai ne ka ga dacewa, ko kuma wani ne ya baka shawara, ko kuma gidajen rediyon ne suka baka aiki ka yi musu.
Eh, wanda na fara yi ta Rediyo Kano.
Na'am.
Bello Ɗandago ita ce ta yi linking ɗina da su ma'aikatan gidajen rediyo.
To.
Don immediately lokacin da aka buɗe gidan rediyon Rahama, Shamsu Abdullahi Kademi, irin su Binta Abdullahi Yakasai. Su ne lokacin da nake kai musu abubuwa su ai baka mana waƙa ba kuma ga ba kai ne Sadi Kurna ba, ya kamata ka mana waƙa. Ko ta yi kyau kamar irin ta Rahama Rediyo.
Na'am.
Yauwa, to shine sai a wadda ta kyau irin ta Rediyo Kano.
Na'am.
To shine sai na samu na yi ta Rahama Rediyo.
Rahama. To Freedom Radio fa ya aka yi misali, neman ka suka yi kuma kai ne ka ga dacewar?
Freedom Radio gaskiya dama ina da aboki a gidan Abdullahi Dalhatu. So duk abin da zan nema ko in yi a Freedom Radio shine kat. To lokacin taskira da sauransu, kowane mawaƙi yana rushing ya kai waƙarsa da sauransu da abubuwa. To lokacin da muka je muna tsaye da ni da shi da Bello Bilio muna magana, to shine sai Bilio ya kawo wannan suggestion ɗin. Ya ce a me muke ji ya kamata ma mu yi wa Freedom waƙa mun ta mun yi a can, mun yi a can, mun yi a can. To Abdullahi ya ce eh, haka ya kamata gaskiya tunda ka ga nan gida ne. Kuma dama shi kansa asalin mai ya zan ce chairman dai ban sani ba ko dai mai Freedom MD ɗin gaba ɗaya Abdullahi Dalhatu.
MD gidan. Na'am. Na'am.
Ban san position nashi ko na ba. That is tun yana ɗan ɗakan Kano.
Na'am.
Dama boss ɗina ne, mai gidana ne.
Na'am. Abbas Dalhatu.
Muna da kyakkyawar, yauwa, muna da kyakkyawar alaƙa, muna zuwa gidan shi ma da sauransu.
Na'am.
To shine dalilin da ya sa na yi wannan waƙar Freedom Radio.
To wani sai ya ce duk yawanci waƙoƙinka kana sa Biliyo. Shi yake nema ka kirawo shi ka sa shi a waƙa ko kuma a waƙa ce take kiran shi?
Eh, waƙa ya danganta da zubin yanayin waƙoƙin.
To ya.
Kamar yanzu ina waƙar soja, ina waƙar sarauta. Idan muka zo fannin gidan soja, waƙar soja wasu ana ga kamar waƙar hauka ce, ba waƙar hauka misali ko ana neman quality voice. To Biliyo yana title ɗin idan ya ga dama zai rikide ya koma soja a waƙar. Kuma za ka ji picture ɗin da zai baka a waƙar very very ya zan ce important. Good.
Eh, tana yin abin da
Tana ana nan ana samun abin da ake so.
To yanzu misali kafin mu je ga wani abu, shi muryar Biliyo ɗin kai kake waƙoƙinka ne yawanci kake kiran shi ya zo ya sa maka murya. Ko.
Ko akwai wani rapping da za ka ɗan yi wa masu kallon mu a cikin waƙoƙin da kai, ko na Rahama ko ita Freedom ko na Express ɗin ko na Rediyon Kano, wanda Biliyo ya ɗan yi sa murya a cikin misali?
Akwai na Rahama Radio ba, wanda yake faɗo ƙofofin Kano.
To.
Wanda yake cewa, ƙofar ruwa na faɗa, sabuwar ƙofa na manta.
Haka dai rapping ɗin yake.
Ba, Rahama Rediyo. Sai kuma dai bari in ga wani zan tuna Rediyo Kano wanda yake cewa, kama tashar ka da safe da rana da yamma FM rediyo. Kar ku taɓa mana rediyo.
Na'am.
Tasha ta jihar Kano da sauransu. Amma da na fi riƙewa na waƙar Juma'a babbar rana.
To shikenan, mu je waƙar Juma'a babbar rana. Kai waƙar Juma'a babbar rana wadda na ga yanzu yawanci ana sa ta a kafafen yaɗa labarai.
Gaskiya ne.
Ka ba wa masu kallon mu waƙar, sannan kuma mu ji me ya ja hankalinka ka yi ita wannan waƙar ta Juma'a babbar rana.
Eh to, gaskiya abin da ya ja hankalina na waƙar Juma'a babbar rana abu ɗaya ne zuwa biyu.
To.
Na farko, mun taɓa zama da manya-manyan mawaƙa ake irin maganganu duk an ta'allaka kan waƙar soyayya.
Na'am.
Duk gaba ɗaya. To idan kafin ka ce za ka waƙar in ka ce za ka dinga bin waƙar soyayya kan ka zo already akwai su Sadi Sidi Sharifai. Akwai su Nazifi Asnanic Mahmud na Gudu Biba, kuma kalmar so ɗin nan kullum maimaita ta ake.
Maimaita ta ake.
To ya kamata mu dinga canza layi, amma duk yadda za a je mu shigo da wani abu wanda zai zama sabo.
Na'am.
To shine dalilin da yasa na hanga a lokacin ba wanda ya taɓa yi waƙar Juma'a, ba a taɓa yi wa Juma'a waƙa ba.
Gaba ɗaya mawaƙan nan.
Juma'a ba wanda ya taɓa yi waƙar Juma'a.
Na'am.
To muka zauna na yi tunanin haka, na kira Bello Bilu, ya ce yes, saboda shi ko da yaushe ka kira shi in abu mai kyau ne zai gaya ma, mara kyau ne zai gaya ma tare. Ya ce a biya, ya ce mu haɗu a studio.
To.
Muka haɗu a studio ran Juma'a. Ran Juma'a muka yi aiki. Na ga me ya kamata mu faɗa akan Juma'a, menene ma a ran Juma'a, menene ma Juma'a.
Na'am.
Kamar yadda wancan malamin namu wanda na gaya ma a makarantar Islamiyya, shi ya koya mana, ya ce idan za ka yi waƙa, lokacin da zai ɗora kan teburin waƙa, yana alwala a lokacin, ya ce me zuwa nan ba buta ba ce?
To.
Ya ce to za ka kalli buta, sai ka duba ga me amfanin buta.
To.
Buta dai alwala ake da ita. In an yi alwala da ita kuma me ake sallah ake da ita.
Na'am.
To wannan amfanin shi ta nan za ka dinga samun abin faɗa.
Na'am.
To Yauwa, sai ka ga yau shine waƙa.
Tun daga farko kenan. Okay.
To a lokacin sai na zauna, sai na ga me ya kamata Juma'a, Juma'a babbar rana ba. To ranar me ake, ranar da wani yake tsere wani.
Na'am.
Ran tuna ce a yau ta karatu Qur'ani da salati da zikiri da sauransu.
To ya waƙar take? Ka ɗan rera wa masu kallon mu.
Shine nake cewa Juma'a babbar rana, ranar da wani yake tsere wani.
Yake tsere wani.
Ba da gudu ba da ambaton Allah.
Da ambaton Allah.
Da salatin manzon Allah.
Ya ƙara lafiya. Alhaji Sadi.
To shine muka To shi ne muka hau wannan line.
Wani na'am.
To kaga ita ma waƙa ce ta addini.
Na'am.
To amma waƙa ce wadda ya kamata kuma da gama bidiyo da kiɗa yake. Idan zan yi waƙar soja yana fitowa a soja. Idan zan yi waƙar sarauta zai fito ma a irin fadawan nan. Kuma za ka ji a concept ɗin ya kawo abin da ake so.
Na'am.
To kaga waƙar Juma'a ce. To Juma'a fa ta shafi kowa da kowa. Bai kamata a ce wai sai iya mu iya malamai da iya ustazai da iya mutanen gida.
Na'am.
A'a. Juma'a na rana ce ta babbar rana, ta shafi kowa da kowa.
Kowa, eh.
Idan ka saurara ka ji tune ɗin bidiyo ya zo ne a matsayin irin manya-manyan ƙwari.
Eh.
Ƙwari haka, ƙwari dai ka gane to.
Eh.
Amma ranar sai irin in ka saurara za ka ji ya nuna quality na Juma'a, to shine za ka ji a matsayin in ka saurara kamar za ka ji kamar ƙwaro ne haka yana zaune dai.
Eh. Eh. Na'am.
Yau Juma'a ce babbar rana, Juma'a muke waƙewa, Juma'a ce babbar rana.
Babbar Ranar
Sai ranar a ƙarshe take faɗa yake nuna mutane duk ku zo ku ji waƙan nan wadda muka yi kan ranan nan, rana mafi fifikon nan, Juma'a ce mai darajan nan.
Na'am.
Ranar ado da ibada, Juma'a ce babbar rana.
To wani sai ya ce waƙar Sadi ce ko kuma waƙar Biliyo ce.
A ni na rubuta waƙar, amma shi Biliyo ba wai baka isa ka zo ka ce mai wai ga baiti karanta ba, no. Za ka gaya mai abin da kake so a faɗa. Shi kuma zai yi a cikin 'yan mintuna zai faɗe shi.
To ga ka soja a Alhaji Sadi.
To.
Kuma ga ka mawaƙi. Wani sai ya ce bayan da ka shiga sojan ne ka koma mawaƙin, ko kuma a dama kafin ka shiga soja ka shiga ka fara waƙa.
Eh to.
Ya abin yake?
Na faɗa tun daga Islamiyya ina yaro. To bayan kuma Allah da ikon shi ya kai ni Wannan yanayin wurin. Gidan soja dama gidan waƙa ne. Kuma sanda na shiga gidan soja ma, mawaƙin soja ina jin guda ɗaya aka taɓa yi. Sautin wani Prince ba. Yanzu ya yi ritaya ma shekara kusan 20 da baya. To amma har yanzu waƙoƙi ɗaya suke hitting. To daga baya Allah da ikon shi, bayan na shiga depot ɗin ma muna ta abubuwa, wasu ba su yarda ma cewa ina, akwai abokan da ake ce musu ai wane mai Sadin Kurna shi waye a cikin saƙon da ya kira bidiyo. Sai aka kira bidiyo daga gida. Saboda ba su yarda ba. Ya kira bidiyo yake cewa ai akwai wani nan ya ce ai mutumina ne ai kaza, to so suka yarda ma ina waƙa. To bayan mun gama training mun zama mutane. Sai shine na yi wata waƙa ta soja wadda ta ce yanzu ko ina ma ake
Eh, wai da ai so nake mu taho abin step step, yanzu mun fara jin waƙoƙi da kai ma iya cewa ta cikin gida. Ka yi wa kana waƙoƙin sarauta dama kuma kana yin waƙoƙin gidan soja.
Haka ne.
Abin da zai ba wa masu kallon mu mamaki, a matsayinka na soja, yaya kake samun lokacin ga aikin soja kuma ga harkokin waƙa? Ya abin yake misali, ya za ka gaya wa masu kallon mu?
Gaskiya abin da ya da wuya, amma kamar yanzu kaga ɗan hutun da na zo ya kamata in ɗan zazzagaya bayan na yi sada zumunci. To na da na zo bikin yayana ne, ɗan uwana wanda nake bi. To amma kaga kamar yanzu daga studio nake, daga nan ma ina barin nan can zan koma. To wani ɗan space ɗin ko hours ɗin da nake samu shi nake sauri in samu sai in samu in je ni. Tunda makaɗin Meku wanda problem ne kamar brother ne a wajena. Ko me yake in na kirawo shi to zai mai da hankali yayi saboda ya san cewa ni ba a gari nake ba. Kuma da na shigo studio kowa ya zo ma zai haƙura saboda sun san cewa ni some ƴan mintuna nake da su. To haka nake samun fake.
Da haka dai in ka dawo gida shine kake samun damar yin waƙa.
Wani lokacin kuma can inda nake in ina cikin gari in aiki ya zo faka faka haka kamar irin ta sarauta, irin manyan masu gidan mu su na Alhaji Mustapha Abubakar Falaki ɗan Sarki Sunusi, kamar irin shi yana yawan samun canjin sarauta. To da ya samu irin wannan mutanen sa su kira ni, to an fa canza mai gida sarauta. To wannan ya kamata in yi rushing a cikin garin da nake in samu studio ko ya take. Sai in sa Meku yayo kiɗan sai ya turo mun. In ya mai voice ɗin karin ya turo mun, sai in shiga studio nan, sai in kuma idan na yi waƙar sai in aka cire waƙar nan sai in sa a cire daga nan sai in sa a kai wa Anas, shi wakilin Falakin, shi kuma ya je ya kai masa.
To rubutawa kake yi ko kuma a da ka kake yin waƙa?
Ai ina rubuta waƙa. Ina rubuta waƙa. It's different. Rubuta nake. Na fi rubuta saboda ka san akwai ƙafiya da sauransu kuma idea.
Eh, amma a cikin waƙoƙinka akwai wata ƙila baka taɓa rubuta ta ba kawai da ka yi ta?
Sai irin na sojoji haka.
Yauwa, kamar ba waƙoƙin sojojin wanda ka yi na gidan soja a matsayinka na soja. Wace waƙa ce kai ƙila wadda ta yi tashi wadda yanzu wasu da yawa ba su san kai ka yi ta ba? Ƙila ma za a iya ɗauka a ba wani misali a matsayin shi kuma ba a san cewa kai ka yi ta ba. Wace waƙa ce za ka ba mu ta gidan soja? Tun bayan da ka ce Prince ya sauka yanzu kai ne ka hau a gidan soja kai kake waƙa. Yaya waƙoƙin suke misali?
The most popular one ita ce akwai ɗaya sai wanda na yi wa General Buratai da wani mai gidana and Colonel JB Sabo da wani kuma mai babban mai gidan nawa shi ma Lieutenant Colonel A. Muhammad.
To a ba mu ko guda ɗaya ko biyu misali.
Wadda na yi ta popular ta zama a duniya ita ce ta wadda ake cewa farkon da ake cewa "Wayyo wayyo my mother, don't you worry, my father, don't you worry, if happen to die in the battlefield, never mind, we shall meet again, wayyo wayyo." A daga nan nake faɗi suna ake cewa "My name is Ahmed Rufai Usaini Sadin Kurna." Sannan sai nake tafiya nake cewa "I don't belong oh, eh mama ye. I don't belong oh, eh mama ye. I don't become rugged soldier, mama sorry ne. Ankole, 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 ankole. I want to anchor for this army. Ankole, ankole." To ita ce wadda ta fi ɗaukaka. Dalili kuma shine labarin waƙa. Saboda majority kamar mu nan kowa in ce zai shiga irin wannan aiki abin da ke tunani ya zai bar 'yan uwansa. Ya zai bar iyayensa. To shine labarin waƙan ka saurara yake cewa "My mother, don't worry, my father, if I happen to die in the battlefield, In ta kama zai mutu ko a yaƙi ne, kar ta damu, za su ƙara haɗuwa. To shine ka saurara labarin waƙa tun daga nan zai fara rimi rimi har moral nashi ya hau, har ya zo yana faɗa fa, yana nuna quality sa a soja da sauransu.
Na'am.
Shine.
To a mawaƙan Hausa mata, da wa ka fi yin aiki misali? Ga ka dai soja, wata waƙar a can take kamawa ka yi kamar yadda ka faɗa ka turo. Misali, ya kake wajen tura ita mawaƙiyar, sannan da wace mawaƙiya ka fi yin aiki a mawaƙan Kannywood misali?
Eh, huɗu ne zuwa uku ba.
Na'am.
Idan na gama waƙar, kawai zan kira ta, sai in gaya mata studio. In suka je already sun san tune ɗina kuma aikin su ne. Kaga na fi ina yi da Murja Baba, Zuwaira Ismail, Sa'a A. Yusuf, Najata Annabi. Sai Kairat, na taɓa yi da Kairat Abdullahi ta Kaduna saboda ita wani lokacin tana Kaduna, aikina kuma yana Kano.
Okay.
Ba tura tura ɗin shi yake long process. Sai nake bar musu kawai.
Na'am.
Sauransu.
To a mawaƙa, waye mai gidan Sadi Kurna?
To. Eh, lillahi wa rasuli, yadda na gaya ma na fara daga gida. Amma mun taso da soyayyar Sadi Sidi Sharifai ne. Yauwa. Ba ni kaɗai ba, kamar kusan group kusan mu nawa ne, shi isa ma na samu wannan sunan Sadi, Sadin Kurna.
Na'am. Ok, sanadiyar Sadi Sidi Sharifai Okay.
Na samu Yauwa, na samu Sadin Kurna. Saboda akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin da shi.
To.
Yanzu haka akwai, yanzu gobe ma muna da aiki da shi a wurin Meko ɗin.
Na'am.
Wasu ayyuka da zamuyi. To mun taso da soyayyarsa da yanayinsa saboda da na fito ma wani zai tsokane ya ce ai bai iya waƙa ba ko to ni wanda ake samun problem da ni kenan.
Na'am.
Abokaina akwai wanda na fasa musu baki akan irin wannan saɓani saboda ni na ga ta yaya za ka ce min Sadi Sidi Sharifai bai iya waƙa ba.
Eh.
Idan an zo soyayya ya fi kowa faɗin kalami. In an zo kwantar da murya ya fi kowa iya kwantar da murya. In an zo nishaɗi fannin Ibro fa, kalma ɗaya idan yayi ko kai waye sai ka ji ya sauke ma baƙin ciki nishaɗi. To ta yaya za ka me waƙa to?
Na'am.
To waƙa kawai ka zo ka zagi mutane, wannan ba waƙa ba ne. To shi sa ina da wannan soyayyar tashi.
Na'am.
Shi sa ka ji tune ɗina kamar yadda yake shi sa da zai wahala ka ji ya kama layin da shiririta. In soyayya ce in zai faɗa. In yana soyayya ma za ka ji a ƙarshe yayi landing irin masoyiya lale lale mu je gida gaida iya, kaga ya ba iyaye respect Shi sa in ka saurara duk cikin waƙoƙina za ka ga ni ma irin wannan duk yadda na tafi sai na dawo cikin ladabi.
Ya ba iya. Na'am. Da haka Sadi dai yana ɗaya daga cikin wanda kake kallo a matsayin madubi kenan.
Yauwa. Madubi, yes.
Na'am. To a misali a cikin waƙoƙin naka, ka taɓa yi da shi Sadi Sidi Sharifai kuma ba ku taɓa yin wani aiki da shi ba?
Ba mu taɓa yi da shi da Nura Inuwa muka yi wata mahaifiya.
Na'am.
Waƙar mahaifiya, amma Sadi har yanzu dai ba mu yi voice ni da shi haka.
Sai wannan dawowar da kace
Eh, wannan da akwai wasu ayyuka da muke yi.
To wace waƙa ce kuka yi da shi Nuran Inuwa?
Wata waƙa ce ta mahaifiya.
Na'am.
Mahaifiya wadda ake cewa na yaba wa mahaifiya dan akan lamarin mu take ta fama. To shi kanshi Nura ka san fasihi ne. Akwai abin da muka rubuta da sauransu. Da aka zo akwai baitin da ya zo da kan Nura ya karɓa ya ce Rufai ya canza baitin nan, na ce to ya za a yi. Shi sai ya fara a lokaci shi ne yake wani baiti wanda yake cewa kai kashi ko kai fitsari, mama ta wanke ko da ɗari, ba ta gudun zarni da wari, tumbuɗin ka ya zo da sauri sai ta goge cikin salama.
Na'am.
A da ya kafiyar.
Waƙar ka ce ko ta shi Nura?
Waƙa ta ce.
Waƙar ka ce.
Tare muka yi da sauransu.
To Sadin Kurna ya taɓa yin album?
So na yi so in yi ƙoƙari saboda abin da yake blocking ɗina wani abu saboda yanayin aikina. Rashin time gaskiya shi da a Kano nake ko a sati zan yi album in ɗora shi a kasuwa, amma yanzu da system ɗin ya canza ana ɗora waƙoƙi a YouTube da sauransu.
YouTube.
Yanzu haka muna kan aikin duk waƙoƙi na gaba ɗaya nan da sati 2 duk waƙa da kake nema in dai ka saka tafin suna za ka samu insha Allah.
Yanzu in an buga ba za a samu ba amma dai kana Na'am.
Akwai wasu tsirari ne. Wasu tsirari ne.
To misali ya sunan shi abin da za a buga a samu waƙoƙin?
Sadin Kurna ne kawai.
Sadin Kurna ne?
Duk social media na Sadin Kurna ake amfani.
Yanzu aƙalla Sadin Kurna ya kai shekara nawa yana harkar waƙa?
To gaskiya an daɗe dan tun ina yaro kamar yadda na gaya ma ina makarantar Islamiyya. Tun ana ɗora mu a mambari ana ba mu muna yi.
To.
Har zuwa wannan lokaci.
An daɗe. Amma ka taɓa yin waƙa wadda ƙila bayan fitarta ka yi da na sani ko kuma aka yi ta ƙalubalantar ka a cikin waƙoƙinka?
Waƙoƙi na kamar yadda na gaya ma na ladabi. Ko na gidan soja ɓare-ɓaren da ake bana layi. In ka ji waƙa ta so za ka san yes ni ne. Waƙoƙi na za ka ji irin su akwai mahaifiya irin wannan kar ka saɓa Wa mahaifiya ba ta baka da kamar ta a rayuwa. Har yanzu wannan ai kaga waƙa ce ba maganar ƙalubale. Kuma ba ƙarya ne ba. Sannan ka duba ina da irin su waƙoƙin auren mace ta gari da su, kaga wannan ma hadisi ne ma cikakke.
Eh, to kaga zan so ma a ce ka ɗan rera wa masu kallon mu waƙar auren mace tunda gaskiya waƙa ce da ta yi suna sosai. Wasu da yawa kuma ba su san kai ka wannan waƙa.
Auren mace gari. Eh, gaskiya ne. Don wannan auren mace gari tana da abubuwa sosai. Don mu manta ma lokacin da ana sa ta ma a Rahama Rediyo, kwanaki sai da aka dakatar da waƙar.
Me yasa?
Saboda a cikin ma'aikatan akwai wanda suka ɗan samu clashin, wata tana ganin kamar habaici take sa mata. Sai da aka kira ta defend da kanta.
Na'am.
Sannan ni kaina aka kira na aka ce ko sa na aka, nace a'a, ina waƙa ne duk duniya. Akwai wani abokina, wani Shamsu Baffa ba, ɗan sanda. Wancan yaro na ne. Shi ma rannan, shi ma in wani lokacin ya kan yawan kunna waƙa a gida. To wata rana ya kira ni da safe, ce wai kai ba za ka zo Kano ba? Na ce eh, next week zan zo. Yana kashe waya sai matar shi take tambaye shi take cewa, "Waye kuka waya?" Ta ce Rufai. Eh, ce Rufai. Ta ce to sai ka gaya mai in ya zo ya waƙar miji na gari.
Na'am. Tunda an yi auren mace waƙar mace ta gari.
Tana yi To gaskiya mace ta gari, lillahi wa rasuli, tun kan zama ma'aikaci har gida ake zuwa a gani saboda wannan silar waƙar.
Na'am. Ya waƙar take?
Haka ake cewa, auren mace ta gari ɗaya tamkar da ɗari, in nai na ci gari. Auren mace ta gari. Assalamu assalamu alaikum ya mutan gari. Baƙo ne ni, ku kai ni gidan mai gari. Ni ne wanda nake son auren mace ta gari. Zuciya ta kamu da soyayyar mace ta gari. Ku gaya wa mai gari a sanar da 'yan gari. Sai ta tambaye ta ce, ɗan samari, me kake nema gun mace ta gari? Sai in gaya mata reason ɗina.
To gaya mana reason ɗin naka.
Yawwa, shi nake gaya mata cewa in ina ɗan yaro in nayi aiki na gari, in na tafi makaranta ran ummina yayi fari. Sai ta ce ma in ka dawo, sai ce mata addu'a garan ita take yi mun. Allah maka albarka ya baka mata ta gari.
Allah ya ƙara lafiya.
Abin da
To an samu mace ta garin ko kuma dai ana nema?
So we are still on process. Muna kasuwa yanzu.
To a masu kallon mu, muna fatan dai kuna jin daɗin kasancewa da mu tare da Rufa'in Kurna, wato wanda aka fi sani da Sadi Kurna. A ƙarshe me Sadin Kurna yake so ya cimma a waƙa?
So gaskiya ni a waƙa ban da irin burin nan a ce wai sai na kai top ko sai na zama wani. Kawai na hankali na ma fi kwanciya haka. Na dai ka dinga ji na sama sama. Ka gani ba competition ne. Shi sa ma layi na ma ba irin na wa da wannan da sauransu ba. Ko irin waƙoƙin sarauta in ka duba za ka ga layi na ba irin na mawaƙan sarauta ba ne. Ko ina kawai dai ban da wani wannan gaskiya.
Fata dai a gama lafiya.
Alhamdulillah.
To amma misali a waƙoƙin naka, wace waƙa ce ka yi wa sarauta wadda ƙila ta ɗan yi suna misali wadda aƙalla aka san ta a gari misali?
Gaskiya akwai waƙar da na yi wa Martaba Sarki Sunusi. Wanda muka yi bidiyon ta. Daraktan bidiyon ma Aminu S Bono ba da kuma Aisha Humaira. Matar Rarara kenan ko?
Na'am.
So Aisha Humaira lokacin ina sana'a mu muka fara sa mata kyamara.
Aisha Humaira.
Aisha Humaira.
To yanzu da me za ka rufe mana a cikin waƙoƙinka mu ƙarƙare hirar? Da wace waƙa za ka rufe mana?
Kamar wacce kenan?
Waƙa kowacce a cikin waƙoƙin ko wanda ka rera mana ce, wadda dai za ka yi mana wadda za ka rufe wa masu kallon mu, ko ƙila Juma'a ɗin ko auren mace ta gari. Wadda dai za ka ƙarƙare mana.
To ai ban san wacce suka fi so ba.
Eh, to ai mana Juma'a ɗin.
Ta Juma'a. La ilaha illallah Muhammadu Rasulillah Allahumma salli ala Sayyidina Rasulillah. A cikin watanni Allah ya ɗaukaka Ramadan.
Allah ya ɗaukaka Ramadan.
A dare ya ɗaukaka daren Lailatul Qadari.
Daren Lailatul Qadari.
Ranaku Juma'a babbar rana. A ranaku Juma'a babbar rana.
To muna godiya sosai masu kallon mu, Alhaji Sadin Kurna kenan wanda yau kai tsaye muka tattauna da shi, kuma kamar yadda aka gani soja ne Yau ɗan hutu ya samu ya zo kafar Afnas Media muka tattauna da shi. Muna fatan Alhaji Sadi, Allah ya mai da kai wurin aiki lafiya. Allah kuma ya tsare dukkanin abin ƙi a wannan aiki naku na soja. A madadin kowa da kowa, sunana Abba Isa Musa, nake fatan za a ci gaba da kasancewa da Afnas Media. Na gode.